Majalisar Ɗinkin Duniya ta koka kan yadda ake take dokokin ƙasa da ƙasa a wuraren da ke fama da yaƙi. Jamus ta ci gaba da riƙe ragamar kamfanin mai na da matatar man fetur mallakar Rasha. An tsige ministar kuɗin Indonesiya bayan zanga-zangar ƙin jinin gwamnati. Masu tayar da ƙayar baya da ke da alaƙa da ƙungiyar IS sun kai hare-hare a wasu muhimman wurare a Mozambique da suka haɗar da birnin Mocimboa da Faria mai tashar jiragen ruwa da ke kusa da cibiyar samar da iskar gas ɗin ƙasar. Rahotanni sun nunar da cewa masu tayar da ƙayar bayan sun yi musayar wuta da jami'an tsaro tare da yanka kimanin mutane biyu fararen hula. Harin na zuwa ne a yankin da ke da kimanin nisan kilomita 80 da kudancin babbar tashar samar da iskar gas ɗin ƙasar da ke ƙarƙashin iskar gas ɗin ƙasar wadda ke ƙarƙashin kulawar fitaccen kamfanin nan na Faransa na Total Energies. Shine kuma na baya-bayan nan cikin hare-haren da suke kaiwa a yankin a makonnin da suka gabata. Shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya yi gargaɗin cewa an take duk wasu dokokin ƙasa da ƙasa da na matakan yaƙi da ma ɗambar zaman lafiya. Turk ya bayyana hakan ne yayin da yake jawabi a taron hukumar kare ɗan adam da haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniyar karo na 60. Ya yi gargaɗin cewa abubuwan damuwa ne wanda ke tayar da hankali waɗanda a yanzu haka suke samun wajen zama a duniya. Ya nunar da yadda aka yi fatali da dokokin ƙasa da ƙasa a yaƙin Rasha da Ukraine da yaƙin basasar da ake fama da shi a Sudan da kuma na Isra'ila da Hamas wanda ke ci gaba da tarwatsa al'ummar yankin zirin Gaza na Falasɗinu. Jawabin nasa na zuwa ne kwanaki kalilan bayan da China ta gudanar da wani gagarumin faretin soja da nuna sababbin makamai na zamani, yayin da a hannu guda shugaban Amurka Donald Trump ya sauya wa ma'aikatar tsaron ƙasar suna zuwa ma'aikatar yaƙi. Ministan harkokin wajen Isra'ila Gideon Sa'ar ya zargi ƙasar Spaniya da yaɗa bayanai na nuna ƙiyayya ga Yahudawa bayan Prime Minister Pedro Sanchez na ƙasar ta Spaniya ya bayyana matakai tara na tsayar da abin da ya kira kisan ƙare dangi a yankin zirin Gaza na Falasɗinu. A cikin wani saƙon da aka yada a kafar sada zumunta ta X, ministan harkokin wajen na Isra'ila ya ce gwamnatin ta Spaniya wadda ake zargi da cin hanci da rashawa tana neman kawar da kan 'yan ƙasar daga matsalolin da take fuskanta. Isra'ila ta nuna ɓacin rai da wasu ƙasashen Turai da suka hada da Faransa saboda matsayin da suka ɗauka na amincewa da ƙasashe biyu na Isra'ila da Falasɗinu gabanin yarjejeniyar tantance iyakokin ƙasashen da ake samun takaddama da rashin jituwa. Gwamnatin Jamus ta yanke hukuncin ci gaba da riƙe ragamar wani kamfanin man fetur mallakar Rasha wato Rosneft da ke ƙasarta da kuma babbar matatar man fetur ɗin Moscow da ke yankin arewa maso gabashin Jamus ɗin. Ma'aikatar tsimi da tanadi ta ƙasar ta ce Jamus ɗin ta yanke hukuncin ƙara wa'adin riƙe ragamar kamfanin baki ɗaya da ta karɓe tun a shekara ta 2022 zuwa 10 ga watan Maris na shekarar da ke tafe ta 2026. Kamfanin na Rosneft ya jima yana ƙoƙarin sayar da hannun jarinsa da ke Jamus bayan da Berlin ta karɓa iko da su sakamakon mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine. Gwamnatin Jamus ɗin dai ta yanke shawarar dakatar da aikin tace man fetur a matatar ta yadda tilas kamfanin ya nemo man fetur ɗin a wasu wuraren na daban. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Shugaba Prabowo Subianto na ƙasar Indonesia ya cire ministar kuɗin ƙasar Sri Mulyani Indrawati daga muƙaminta a cikin wani gyaran fuska da ya yi a majalisar zattaswar ƙasar bayan zanga-zangar da aka samu ta nuna ƙiyayya ga gwamnati. Ita dai tsohuwar ministar kuɗin ta kasance mai ƙarfin faɗa aji wadda ta taɓa zama babbar darakta a Bankin Duniya, kuma ta riƙe muƙaman ministar kuɗi ƙarƙashin shugabanni uku na ƙasar. Yanzu an naɗa Purbaya Yudhi Sadewa mai shekaru 61 a duniya, wanda ya kasance masanin tattalin arziki, a matsayin sabon ministan kuɗin. 'Yan sanda a birnin Kathmandu, fadar gwamnatin ƙasar Nepal, sun buɗe wuta kan masu zanga-zangar adawa da gwamnati a wannan Litinin ɗin, inda rahotannin kafofin sada zumunta suka nuna kimanin mutane 10 sun halaka Yayin da wasu da dama suka jikkata. Jaridun ƙasar sun ruwaito cewa mutane shida ne suka mutu a asibiti sakamakon raunukan da suka samu, kamar yadda likitoci suka tabbatar. Dabban mutane sun fantsama kan tituna a birnin Kathmandu na ƙasar ta Nepal domin nuna adawa da matakin gwamnati na neman toshe kafofin sada zumunta da intanet a ƙasar, da kamar shafin Facebook da X gami da YouTube, saboda kamfanonin sun gaza yin rijista da hukumomin ƙasar a matsayin kamfanoni na cikin gida. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
Wanda Latifa Mustapha Jafar ta fassara kuma ta karanto mana daga nan sashen Hausa na DW. Yanzu kuma sai rahotanni da muke ɗauke da su.
DW harkokin yau.
To harkokin namu, za a ji tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya kauracewa gayyatar da rundunar 'yan sandan jihar ta masa. Kana za a ji cewa 'yan Najeriya sun fara fidda tsamanin ƙoƙarin gwamnati na inganta wutar lantarki a faɗin ƙasar. Shekaru 7 da suka gabata hukumar wato hukumomin Bangi da Moscow suka rattaba hannu akan yarjejeniyar haɗin gwiwa ta soji da nufin ƙarfafa tsaro a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, amma lamarin ya fara sauyawa. To bari mu je ga rahotonmu na farko, inda tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya kauracewa gayyatar da rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta yi masa a yau tare da wasu jigajigan jam'iyyar ADC su shida. Sai dai maimakon haka ya maimakon halartar ya aike da tawagar lauyoyinsa tare da shugaban jam'iyyar ADC, inda suka tattauna da jami'an tsaro kan zarge-zargen da ake masa. Wakilin Kaduna Ibrahim Yakubu na ɗauke da ƙarin bayani.
Tun da safiyar yau harabar rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kasance a cikin tsatsauran matakai a sakamakon gayyatar da rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta yi wa tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i da wasu jigajigan jam'iyyar guda shida kan zargin barkewar wasu tashe-tashen hankula a yayin wani taron da jam'iyyar ADC ke gudanarwa a makon da ya gabata, har ma dai da wasu kalaman da tsohon gwamnan jihar Kaduna ya furta gami da batun kuɗaɗen fansa da ake baiwa 'yan bindiga, abin da ke zama ta babbar barazana a yunkurin da hukumi da kungiyoyi ke yi na samar da zaman lafiya a jihar. A zaman na yau da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i bai samu damar halarta ba. To amma shugaban jam'iyyar na jihar Kaduna Ella Patrick Didam Mambut da wasu lauyoyi guda bakwai ne suka halarci zaman, inda kuma suka tattauna muhimman batutuwa daban-daban kamar yadda ya ƙara bayar da haske.
To, mu party ne wanda ke da niyya kuma obeying law and order, bin doka da order. An nime mu mun zo nan mun kwazo domin kada a ce mun taka doka.
Halin da ake ciki da yanzu haka, jama'ar jihar Kaduna na ci gaba da gudanar da harkokinsu na yau da kullum. To sai dai zaman doya da manja da ake samu tsakanin tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i da sabon gwamna Sanata Uba Sani abu ne da ke ci gaba da zama ta babbar barazana a yunkurin da ake na kawo zaman lafiya da ci gaban al'umma. Babu shakka da ya mawallafa mujallu da jaridu kan harkokin siyasa a Najeriya irin su Muhammad Yaba da suka ci zaman tattaunawa a yau ya bayyana cewa akwai buƙatar tattauna hanyoyin kawo ƙarshen wannan takaddama da ke ci gaba da janyo rarrabuwar kawunan al'umma, musamman ma rashin jituwa da ake samu tsakanin tsohon gwamnan da sabon gwamna.
Ita na gani abu ne mai a matsayin shi na tsohon gwamna wanda ya kasance cewa ya fahimci doka, da akwai mahimmanci ya kasance cewa ya amsa kira ko kuma ya kasance cewa lauyoyinsa ko wasu dai kila ya kasance cewa an sun wakilce shi a wannan ansa. Dan kuma ansa wannan kira da zai yi din shine zai tabbatar da cewa mutum ne wanda ya san doka.
Duk da cewa dai an gudanar da wannan zaman cikin tsauran matakai ne, rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta bayyana matsayinta na ci gaba da tabbatar da zaman lafiya da kuma kawo kwanciyar hankalin al'umma. Game da wannan batu dai na ji ta bakin Hamza Dan Zaria, wani fitaccen ɗan jam'iyyar APC a Kaduna, da ke bayyana cewa kamata ya jam'iyyar ADC idan za ta riƙa gudanar da taro ta riƙa tabbatar da ganin cewa ta gayyaci jami'an tsaro domin kauce duk wani tashin hankali.
Lokacin siyasa bai yi ba, ba a hana kowace jam'iyya ta yi taronta na jam'iyya ba, amma ta yi a ofis ɗinta. In har za ta yi taro irin na gangami, to ya kamata ta jira hukumar zaɓe na ƙasa mai zaman kanta ta sanar da cewa lokacin fara taro irin na siyasa ya yi, a wannan lokacin fa za mu hau drum.
A yayin da zaɓen shekara ta 2027 ke ci gaba da karatowa, yanayin siyasar jihar Kaduna tun yanzu ya fara ɗaukar sabon salo, abin da ke zama ta babbar barazana a ƙoƙarin da hukumi da kungiyoyi ke yi na wajen samar da amintaccen zaɓe da kuma kawo kwanciyar hankalin al'umma a faɗin jihar. Ibrahima Yakubu, sashin Hausa na DW daga Kaduna a Najeriya.
To Najeriya, 'yan ƙasar na fidda tsammani kan ƙoƙarin gwamnati na inganta wutar lantarki a faɗin ƙasar. Ana kallon ƙaruwar samar da wutar ta gaban kai da masu mulki da kuma kamfanonin ƙasar ke yi. Dabban miliyoyin daloli ne dai Najeriya ta kashe a ƙoƙarin samar da wutar tsawon lokaci, amma kuma ba tare da kwalliya ta biya kuɗin sabulu ba. Daga Abuja, Ubale Musa na ɗauke da rahoto.
Manya na kamfanonin ƙasar da na samar da abin da ya kai megawa 6,500 a kusan kullum yanzu haka. Adadin kuma da yawar ɗaukacin wutar da kamfanonin gadon ke samarwa. Dangote kaɗai dai alga misali na samar da wutar da ta kai megawa 1,500 domin amfani na matata da malaguwa na kamfanin da ke sarrafa kaya na kamfanin a halin yanzu. Muhammad Bello na zaman shugaba na ƙungiyar masu masana'antu da ke jihar Kano da Jigawa.
Yau a ce da wuta, gobe babu, ko kuma ana cikin aiki yanzu kaji an ce national grid ya yi collapsing. To duk ɗan kasuwa ko mai masana'anta da ya sa kuɗi ya yi investment da yawa ba zai iya tsayawa ya ta biyewa harkar national grid da wuta ta gwamnati ba. A ce yau kana cikin aiki wuta ta tsaya ai kwanaki. Manyan masana'antu sun soma ganowa su je su nemo tasu wutar. Kamfaninnika da yawa da suke kudu, saboda kusancinsu akwai pipeline na gas, suna yin wannan abun. Sannan wasu kamfaninnika a arewa ko a nan jihar Kano ma suna yin wannan. Amma shi matsalar wannan sai an kama gas ta mota. Wani lokacin za ka ga akwai rashin supply na gas.
Ko bayan kamfanin da ke faɗin ba hali, su kansu gwamnatoci a matakai daban-daban cikin ƙasar. Sannan a hankali na dawo daga rakiyar wutar da ke cikin ƙasar a halin yanzu. Wani aikin samar da wutar hasken rana a fadar shugaban tarayyar Najeriya da alal misali ya nisa yanzu haka. Aikin kuma da ke neman lashe naira miliyan 10,000, sannan kuma dama ta wadata da wuta a cikin fadar mulkin. Kuma ko bayan dai jihohi a cikin tarayyar Najeriya da daman gaske sun fake cikin wata doka da gwamnatin ƙasar ta ƙirƙiro wajen koma zuwa samar da wuta domin amfanin kansu. Kuma kama daga Oyo da cika wasu cibiyoyi na wuta ɗaya har 40 ya zuwa Jigawa da ke shirin samar da abin da ya kai megawatt 10 da ma jihohin Kano ko ba Lagos da Enugu da Kogima. Sannan a hankali jihohi a cikin tarayyar Najeriya da sun ɗau hanyar ta wuta da nufin kaucewa rikicin rashin wuta da ke ƙasar a halin yanzu. Haka ma batun yake a jami'o'i da ma manyan asibitoci na ƙasar da ke neman manta da tunanin wutar cikin ƙasar mai tsada. To sai dai kuma yayin da masu buƙata ta wuta suke shirin wucewa da sani na gwamnati, akwai kuma tsoron rushewar tsarin da ke zaman kafa ɗaya tilo ta samar da wuta a tudu da gangaren ƙasar. Dr. Abubakar Mahmud dai na zaman ƙwarai cikin batu na samar da wutar.
Ƙoƙarin da gwamnati take yi shine a ce kowa ya samu wadataccen wuta. So ba lallai shi in ta zo ta wayannan turaku na gwamnati wanda ake kira national grid ba. Akwai ƙoƙari da gwamnati take yi ma samar da wuta ta hasken rana wanda suke kira haskaka ilimi. To duk kuma wayannan abubuwa ne da ba su da nasaba da shi wayannan manya-manyan turakun gwamnati.
Har zuwa watan Mayun da ya shuɗe dai ga misali, yawan wutar da kamfanonin wutar ke samarwa bai wuci megawa 5,600 ba a cikin ƙasar da ke da buƙatar megawa 33,000 a kullum. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
Ta masararo, waɗannan rahotanni suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Madalla, a jamhuriyar Nijar wani sabon gungu na gamayyar kungiyoyi ya fito mai suna G25 Nijar, wanda ya ce yana fafutuka ne don a dawo da wato a dawo kan tafarkin demokradiyya da mutunta 'yancin ɗan adam a Nijar. A cikin wata sanarwa, sabuwar gamayyar ƙungiyoyin ta yi bayanai kan fannoni da dama, ciki har da neman a saki hambararren shugaban ƙasar Bazoum Muhammad da sauran mutanen da ake tsare da su. Ƙungiyar ta kuma kira samar da zaman lafiya a Nijar tare da jinjina sojojin da ke yaƙi da matsalar tsaro a ƙasar. Wakilin mai Salisu Bukari na ɗauke da rahoto.
Ita dai wannan gamayyar ƙungiyoyi na fararen hula da na kafofin sadarwa, kamar yadda sanarwar ta nunar, sun kirkira wannan ƙungiya ce ta G25 Niger domin fafutukar dawo da tsarin demokradiyya, inda suka ce tun bayan juyin mulkin da ya wakana na ran 26 ga watan Yuli, da dama daga cikin ƙasar ta Nijar na cikin mawuyacin hali a fannoni da dama. Tahiru Garka shine mai magana da yawun ƙungiyar, ya tsokaci kan dalilansu na kafa ƙungiyar da ma fitar da ita wannan sanarwa.
To babban gurinmu shine Niger ta koma yadda an kasanta cikin zama lahiya.
Yau ka gani tun da an kai wannan juyin mulki, zaman lahiya ya haitar cikin Nijar. Alhali su waɗannan sozawan da sun ka ɗauki makamman ƙasa sun yi kuka da ƙaramcin tsaro. Wannan abun mun rumtse idanu ne, ba mu kan makabta ba. Dan shi ne kiran da muka yi na gaugawa, maza maza a sako shugaban ƙasa, a sako duk wasu mutane waɗanda an ka kama don saboda sun tofa albarkacin bakin su bisa ga wannan tahiya tamu ta Nijar.
Ya zuwa yanzu dai, baya ga shi mai magana da yawun ƙungiyar, babu wata masaniya kan kowane ne shugaban ita wannan ƙungiya da ma mambobinta, inda a wata kafar sadarwa suka ce sun ɓoye kansu ne bisa dalilai na tsaro. Sai dai kuma da yake magana kan wannan batu, Muhammad Alkabir, shugaban gamayyar ƙungiyoyin fararen hula na Sinarji masu fafutukar nuna kishin ƙasa a Nijar, ya ce duk wani mai kyakkyawar aniya ga ƙasar shi ta Nijar yana fitowa ne ya ɗauki alhakin kalaman da ya yi.
Yanzu tahiyar da ake nan gayi, duk abin da 'yan ƙasa ke so ana na ana yin su, gyare-gyare ana na ana yi. Alƙiblar da muka ɗauka na bunƙasar da ƙasashen mu ukun ga na Sahel, kuma na ƙwato incin ƙasashen Afirka daga mallaka da Turawa kenan ga muna. Shekara 30 aka yi ana demokradiya, mi demokradiya ya barkata muna? Yanzu gashi nan kamfanonuka da yawa da abubuwa da yawa mun fara mallakar su, kuma ai mutane da farin sun ma yi ikirarin ba za mu yi wata guda ba babu albashi, babu wane ne. Gashi nan yanzu muna cikin shekara 2.
Sai dai kan batun da ya shafi 'yancin faɗa albarkacin baki da ma sauran batutuwa da ita wannan ƙungiya ta yi kan batun tsaro da kuma abin da ya shafi shari'a. A martanin da ya bayar, Alhaji Baba El Makiya, shugaban ƙungiyar Sedel Bar Diashi Nijar, wanda shi ma ya bibiyi wannan sanarwa, ya ce yana ganin lalle a cikin shekaru 2 da wuya ne a yanke wa gwamnati hukunci, amma kuma ya ce akwai gyara da yawa.
A Nijar mutane suna ɗarɗar su yi magana. Sannan abu na biyu, cikin 'yan waran hulan ma da 'yan jarida akwai waɗanda suke ganin abubuwan da ake yi ba na daidai ba, amma don wata manuwarsu can daban ba sa magantawa. Sannan kuma wajen zancen shari'a, muna ganin yanda an kai wannan taro na ƙasa an ka ba da shawarori da muga waɗannan alƙawuluka na wajen wannan fanni na shari'a muga an fara cika su. Kun san da milki in babu shari'a fa ba za a ga haske cikin tafiya ba.
Wannan sanarwa dai ta yi tsokaci kan abubuwa da dama, har ma da batun nesantar da ƙasar ta Nijar daga ƙasashe abokan hulɗa, tare da neman a saki dukkanin waɗanda ake tsare da su, ciki har da hambararren shugaban ƙasa Bazoum Muhammad. Amma kuma da take magana, Jamila Abdu Ali, shugabar ƙungiyar Sebarn da ke fafutukar ganin 'yan Nijar sun nuna juriya, ta yi kira ga 'yan ƙasar na ciki da waje da su fahimci sabuwar tafiyar da Nijar ta sawa gaba.
Bayyayuwa ne mu yi maraba da wanda za su zo su hallasa mana ƙasa, su yi kamar suna taimaka ma ƙasa, amma su suke taimaka ma 'yan ta'adda. Ya kamata Nijeriyan su gane wanga abin da ake yi mu ne ake ma gyara. Kenan dole ne a sa ido a bisa duk abin da zai tada zamna tsaye a yaƙe shi. Kenan gwamnati tilas ne a gare ta duk wanda zai kawo mana cece kuce cikin ƙasarmu, ko na gida ne ko baƙo ne, dole gwamnati ta mai hukunci.
Ƙungiyar da ta fatan ganin an samar da dabaru na musamman kan yaƙi da ayyukan ta'addanci, inda kuma ta ce za ta dukufa wajen kare hakoki na demokuraɗiyya da 'yancin ɗan adam. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
Yanzu kuma sai Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Inda shekaru 7 da suka gabata hukumomin Bangi da Moscow suka rattaba hannu akan yarjejeniyar haɗin gwiwa ta soji da nufin ƙarfafa tsaro a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Wannan haɗin gwiwar cikin sauri ya bazu fiye da aikin soji zuwa aikin haƙar ma'adanai da sara itace a gandun daji, har ma da ayyukan noma wanda sojojin na Wagner ke yi. A ko'ina dai a yanzu Wagner ta koma Afirka ko sai dai a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya kawai, wato Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya kawai, inda bata sayo suna ba. Abdurrahman Hassan ya duba mana batun a cikin wannan rahoton da ya haɗa mana.
Tun bayan mutuwar Yevgeny Prigozhin, jagoran rundunar sojan haya na Wagner, Moscow ta dawo da ikon dakarunta a Mali da Burkina Faso ta hanyar sabuwar ƙungiyar da ake kira Africa Corps. Ana yin mamaki sosai yadda tun farko yadda Rasha ta samu karɓuwa a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, amma yanzu kuma abubuwa suka canza. A baya-bayan nan ƙasar ta Rasha ta buƙaci Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da ta biya sheta kuɗaɗe dala miliyan 15 domin maye gurbin jami'an tsaron na Bagana da na Africa Corps. Amma hukumomin Jamhuriyar Afirka ta Tsakiyar sun ce kuɗaɗen sun yawa, duk da ma yadda suka yaba da irin aikin da rundunar ta Bagana ta yi a Jamhuriyar ta Afirka ta Tsakiya. Fidel Kwanjinga mashawarci ne na musamman na shugaba Faustin Archange Touadera.
Grâce à cette convention entre la première puissance nucléaire militaire au monde, qu'est la Fédération de Russie, et la République centrafricaine, nous avons pu sauver la démocratie grâce aux soldats mis à notre disposition.
Saboda yarjejeniyar da muka cimma a tsakanin manyan sojojin duniya na tarayyar Rasha da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, mun samu damar ceto mu.
Grâce à cette
Muna yi wa sojojin Rasha godiya da irin gudunmuwar da suka bayar a ƙasarmu.
Nous avons pu sauver notre démocratie grâce aux soldats russes mis à notre disposition par rapport à cet accord.
Sojojin haya na Wagner dai sun taka muhimmiyar rawa wajen kare gwamnatin demokuraɗiyya a Jamhuriyar ta Afirka ta Tsakiya. To amma baya ga batun tsaro, sun tsoma kansu a cikin yadda ake tafiyar da harkokin arzikin ƙasar na ma'adanai da kasuwanci da sauransu. Sun dai kasance komai da